Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da mita 11 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Nabeela Mukhtar Uba ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa Majalisar Tsaron Isra'ila ta baiwa gwamnati shawarar amincewa da ƙa'idojin yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza tare da sakin mutanen da aka yi garkuwa da su. Wata kotu ta ɗaure lauyoyin da suka tsaya wa marigayi jagoran 'yan adawar Rasha Alexei Navalny bayan samun su da laifin ta'addanci. A Najeriya, ministan kuɗin ƙasar ne ke ba da tabbaci cewa tsadar rayuwa za ta sauka daidai lokacin da shi ma Bankin Duniya ya yi hasashen tattalin arzikin ƙasar zai inganta. Ko ya masana ke kallon hakan?
Abin da suke badawa na cewa an samu haɓakar tattalin arziki da abin da ke faruwa abu ne daban. Akwai ɓangarurrukan da tattalin arziki zai haɓaka, mutane su san cewa tattalin arziki ya haɓaka.
Muna kuma tafa da ƙarin bayani kan ra'ayin gwamnatin Togo game da shiga ƙungiyar AES da shugabannin mulkin soji a Burkina Faso da Mali da Nijar suka kafa. Za ku ji mu da duka waɗannan rahotannin da ma ƙarin wasu bayan Umaima Sani Abdulmumin ta karanto mana labaran duniya.
Majalisar Tsaron Isra'ila ta amince da sharuɗan yarjejeniyar tsagaita wutar Gaza da sakin fursunonin da aka cimma da Hamas. An cimma wannan matsaya bayan zaman tattaunawa na tsawon sa'o'i. Majalisar a yanzu na shirin kammala miƙa matsayarta. Idan kuma ya kammalu, ofishin Firayim Minista Netanyahu ya ce za a aiwatar da sakin fursunoni a rukuni na farko a ranar Lahadi kamar yadda aka tsara. Ko da yake akwai ministocin da suka yi barazanar ajiye aikinsu kan yarjejeniyar, suna korafin cewa Hamas aka fifita.
In Israel, the deal has divided opinion.
Wakilin BBC ya ce a Isra'ila an samu rarrabuwar kawuna kan yarjejeniyar, ko a daren jiya a Kudus wasu sun gudanar da zanga-zanga. Hukumar lafiya ta WHO ta ce tana shirin samar da asibitoci masu saurin kafuwa a Gaza cikin nan da watanni 2 inda an mutunta yarjejeniyar tsagaita wuta. Wani jami'i ya ce fatansu shine samar da cibiyoyin kula da lafiya a sassan birnin.
Particularly in the northern part of Gaza.
Ya ce musamman a arewacin Gaza ana ci gaba da samun yaduwar cututtuka, don haka dole a ɗau matakai a cikin gaggawa. Yakin da aka riƙa yi ya lalata kusan dukkanin gine-ginen asibitoci da ke Gaza, inda Isra'ila ke zargin Hamas da amfani da asibitoci wajen ɓuya da gudanar da ayyukansu. Ana dai ci gaba da tara kayan agaji a kan iyakoki, ciki har da Rafa mai iyaka da Masar, kafin a ba da izinin soma kai su cikin Gaza. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya sun gano ɗaruruwan tarin makamai na Hezbollah ko kuma wasu ƙungiyoyin 'yan bindigan tun tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hezbollah a cikin watan Nuwamba. A wata ziyara zuwa Lebanon, Mr. Guterres ya ce dole Isra'ila ta kawo ƙarshen abin da ya kira mamaya a kudancin Lebanon da ayyukanta na soji. Shugaba Emmanuel Macron na Faransa shi ma na ziyara a Lebanon domin ganawa da sabon shugaban ƙasa da Prime Minister. Yana fatan ganin an samu zaman lafiya mai ɗorewa a ƙasar. To kuna shan waɗannan labarai kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Hukumar IMF ta gargaɗi cewa tsare-tsaren kasuwanci da tattalin arziki da sabuwar gwamnatin Amurka ke shirin bijirowa da su za su haifar da barazana ga tattalin arzikin duniya. IMF ta ce shirin Donald Trump na sanya haraje-haraje za su iya haifar da rikicin kasuwanci da rage zuba jari da harkokin kasuwancin. Ta ce a yanzu tsarin zai iya haɓaka tattalin arzikin Amurka, sai dai zai kasance na gajeren lokaci, nan gaba ita kanta Amurka ba za ta ji da sauƙi ba. Wata kotu a Rasha ta ɗaure lauyoyi uku da suka tsaya wa marigayi jagoran 'yan adawar ƙasar Alexei Navalny. Kotu ta ce mutanen da suka hada da Vadim Kobzev da Alexei Lipster da Igor Sergunin na aiki da ƙungiyoyi masu tsatsauran ra'ayi. A yanke musu wannan hukunci na ɗaurin shekara 3 zuwa 5.5 a gidan kaso. Mr. Navalny, ko in ce matar Mr. Navalny, ta yi Allah wadai da shari'ar da ta bayyana da manakisa irin ta siyasa tare da kiran a gaggauta sakin su.
It's nearly a year since Mr. Navalny died.
Editan BBC a Rasha kenan yake cewa shekara guda kenan da Navalny ya mutu a gidan yari, sai da wannan shari'a na aiki sako karar cewa duk wanda aka samu na mara baya ga Navalny ko irin manufofinsa to zai iya kasancewa a makamancin yanayin da Navalny ya karkare. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaishe ki, Umaima Sani Abdulmumin.
Yanzu kuma sai rahotanni. Majalisar Tsaron Isra'ila ta baiwa gwamnatin ƙasar shawarar amincewa da ka'idojin yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza tare da sakin mutanen da aka yi garkuwa da su. Wannan na zuwa ne bayan mambobin Majalisar Tsaron sun shafe sa'o'i suna tattaunawa. A yanzu Majalisar Zartaswar ƙasar tana wani taro domin bayyana amincewarta kan yarjejeniyar. Wasu ministocin ƙasar dai sun yi barazanar ajiye mukaminsu game da yarjejeniyar da suka ce za ta zama tukwici ne ga Hamas. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Kafofin yada labaran Isra'ila na bayar da rahoton cewa babbar majalisar ministocin Isra'ila na gana akan wannan yarjejeniya ta dakatar da buɗe wuta. Tuni dai kuma majalisar tsaro ta ƙasar, wadda ta ƙunshi ministoci 'yan kaɗan, ta bayar da shawarar amincewa da yarjejeniyar a ɗazu bayan kaɗa ƙuri'a. Yanzu dai abin da ake jira shine amincewar babbar majalisar ministocin, wadda sai ta amince dole kafin a aiwatar da yarjejeniyar ko amincewa da ita. Sabuwar yarjejeniyar za ta bayar da damar ƙara kayan agaji zuwa ɗaruruwan manyan motoci da za su shiga Gaza a duk rana daga 40 da ke shiga yanzu. A yanzu haka dai akwai tarin manyan motoci da ke ɗauke da kayan agaji na can sun yi layi akan iyakar Gaza da Masar, suna jiran izinin shiga idan an amince da yarjejeniyar. A jiya aka shirya taron majalisar ministocin Isra'ila, to amma Prime Minister Netanyahu ya ɗage shi da zargin Hamas cewa ta saba alkawari a cikin yarjejeniyar, abin da Hamas ɗin ta musanta. Kuma a yau da safe Hamas ɗin ta ce an sasanta wannan matsala. Sai dai kuma wasu ministocin Isra'ila sun yi barazanar ajiye mukamansu idan aka amince da yarjejeniyar, wadda suka ce ta daɗaɗa wa Hamas. Masu tsauran kishin ƙasa na Isra'ila na zanga-zanga a birnin Kudus yayin da ministan tsaro na Isra'ila ya umarci a soke duk wani umarni na tsare Yahuda 'yan kama wuri zauna a gabar yamma da suka mamaye. Daniel Lifshitz, wanda har yanzu kakansa ke tsare a cikin waɗanda aka yi garkuwa da su, ya buƙaci gwamnatin Isra'ila ta amince da yarjejeniyar.
It is the agreement that it is.
Ya ce, yarjejeniyar ita ce nake ganin za ta fi. Eh, muna fatan kowa ya dawo a rana ɗaya, kuma dukkanin waɗanda aka yi garkuwa da su su dawo nan.
Hostages are back here.
Shi kuwa Mustapha Barghouti na jam'iyyar Falasɗina ta National Initiative da ke gabar yamma ya gaya BBC cewa kusan komai ya dogara ga Firaministan Isra'ila akan tabbatar da yarjejeniyar.
We have a deal that will last for 42 days.
Ya ce, muna da yarjejeniya da za ta kai kwana 42.
Then in the process, during this time, there should be negotiations about the next stages and about
A wannan lokaci za a riƙa tattauna akan matakai na gaba da kuma yadda za a kai ga dakatar da buɗe wuta baki ɗaya.
complete and final ceasefire.
A jibi Lahadi ne dai idan har yarjejeniyar ta tabbata daga kowane ɓangare za a fara aiwatar da ita da sakin rukunin farko na 'yan Isra'ila da Hamas ta yi garkuwa da su. Fada dai na ci gaba a Gaza duk da sanar da yarjejeniyar, inda Isra'ila ta kashe Falasɗina 113 a hare-harenta a Gaza, in ji hukumomin na Gaza.
Rahoton Muhammad Annur Muhammad kenan. To game da yarjejeniyar tsagaita wutar a Gaza ne na tuntuɓi Farfesa Tukur Abdulkadir, masanin kimiyyar siyasa a Jami'ar Jihar Kaduna, ga kuma ƙarin bayanin da ya min.
Jama'a da yawa sun yaba, kuma ƙungiyoyi masu ƙoƙarin wanzar da zaman lafiya a duniya har da Majalisar Ɗinkin Duniya duka sun yaba. Wannan wani abu ne da aka yi ta fata ya wanzu tun da wannan bala'i ya ɓarke a 7 ga watan Oktoba na shekara 2023. Illa dai ba nan gizo ke saƙan ba, ya danganta ga gaskiyar ainihin ɓangarori da dama a cikin wannan al'amari, musamman waɗanda suka fi tasiri a cikin wannan tashin hankali, misali a ce ƙasar Isra'ila ƙarƙashin shugabancin Benjamin Netanyahu da kuma ainihin sabon shugabanci na Amurka da zai wanzu ƙarƙashin shugabancin Donald Trump. To ina ganin waɗannan ginshiƙan akwai turaku da yawa, amma dai turakun da suke ƙarƙashin Benjamin Netanyahu da Donald Trump suna da matuƙar tasiri a wanzuwar wannan yarjejeniya da aka ta samun zaman lafiya.
To Farfesa, ba wannan ne karan farko ba da aka cimma irin wannan yarjejeniya amma aka samu wargajewarta. Kana ganin a wannan karan za ta ɗore?
Akwai yiwuwar tana iya ɗorewa saboda akwai wasu abubuwa da yawa da suka faru wanda watannin baya ba su faru ba. Misali, akwai muradu da Isra'ila take da shi ta cimma, ta nemi ta so ta samu ta kai ga gaci. Waɗannan muradu sun shafi kawar da Hamas, ƙwato waɗannan mutane da ake garkuwa da su a zirin Gaza, da kuma ainihin baya ga kawar da ita, da kuma canza yanayin tsarin siyasar da ke tsakanin Falasɗinawa da ita Isra'ila. Za a ce kusan waɗannan abubuwa guda uku ba su samu ba, amma akwai kuma wasu abubuwa da za a iya cewa wasu daga cikin 'yan ra'ayin riƙau na Isra'ila za su iya tutiya da shi. Misali, kashe da yawa jagororin Hamas, har da na Hezbollahi, da kuma ainihin rugujewar gwamnatin Bashar al-Assad a Syria, da kuma irin bunƙasuwar mamayan tuddan Golan misali da Isra'ila yanzu ta ƙara yi da riƙe da wasu yankuna. Saboda haka idan tunda ba a taɓa samun lokacin da 'yan ra'ayin riƙau, 'yan gani kashe ne suka taɓa karɓar mulki a Isra'ila a wannan tarihi tun wanzuwar ƙasar ba, tun 1948 ba a taɓa samun irin yanzu ba. Saboda haka kila wajen shawo kan wasu da suke da ra'ayin a ci gaba da kisan, a ci gaba da zubar da jinin, kila wannan za su riƙa amfani da shi wajen nuna wa ɗimbin magoya bayan su. Saboda kada mu manta akwai masu adawa da ainihin Benjamin Netanyahu, adawar kuma ba wai ta ginu akan ainihin kashe-kashe da ake a zirin Gaza ba ne ba, a'a, ta ginu a bisa gazawar kwato waɗannan mutane 'yan Isra'ila da 'yan Hamas ko kuma ƙungiyoyin gwagwarmaya a Gaza suka yi garkuwa da su, da kuma ainihin wasu abubuwa da ake ganin za su wanzu cikin watanni 15 ta ƙarfin soja da suka kasa wanzuwa. Saboda haka akwai yiwuwar wannan al'amari ya kai ga gaci kamar yadda na yi bayani a baya, amma kai samun nasararsa ya danganta ga hakikanin me Donald Trump yake buƙata. Wasu na hasashen cewa bai da ra'ayin ci gaba da yaƙi a zirin Gaza ko kuma a Falasɗinu ko a Gabas Tsakiya.
Farfesa Tukur Abdulkadir, masanin kimiyyar siyasa a Jami'ar Jihar Kaduna kenan. To gwamnatin jihar Jigawa a Najeriya ta ce tana shirin kaddamar da wani tsari na sayan kayan amfanin gona daga wajen manoma, musamman ƙanana, don kawar da rashin tabbas ko sayar da kayan da suka noma a ƙaramin farashi. Gefe guda kuma za a samar da taraktocin haya ga ƙananan manoma inda za su riƙa biya a yi musu aiki a gonaki. Ga ƙarin bayanin da gwamnan jihar Umar Namadi ya yi wa Zahraddeen Lawan a tattaunawarsu.
Kowace mazaɓar ɗan majalisa da take jihar nan akwai santa guda biyu da aka ba, kuma kowace santa za a kai mata tantan guda biyar, za a kai mata combine harvester, wato abun injin casa guda biyu, da abun shuka da abun feshi da dukkan kayan noma da kake tsammani za a kai a kowace santa. Kuma waɗannan tantan suna nan, duk wani mutumin da yake jihar Jigawa zai iya zuwa ya ɗauka ya ba da kuɗi a masa haya, kuma za mu yi shi a cikin rahusa. Mun yi ne domin a ƙarfafi ƙananan manoma. Talaka zai iya zuwa gurin nan ya ba da kuɗinsa a je tantanta ya masa aiki kamar yadda za ta je ta yi wa kowane babban manomi.
To amma za ku tabbata cewa kamar manyan 'yan siyasa da sauran manya da suke cikin gwamnati ba su yi hijacking sun mamaye abin ba?
To ai shine yasa muka kafa kamfani mai zaman kansa. Kamfanin zai gudanar da wannan harkar ba ma ma'aikatan gwamnati ba ne. Kamfani ne aka kafa shi mai zaman kansa wanda ake kiransa Jigawa State Farm Mechanization Company Limited.
Zuwa yaushe wannan tsari za a fara?
Yanzu haka ai ina jin duka ofisoshi 60 ɗin nan an kama su. An kafa waɗannan ofisoshi 60 a kowane mazaɓu a wannan gurare. Sannan kamar yadda na gaya maka, kayan nan dai in Allah da zuwa sati 2 za a fara lodo su su taho. Kuma in sun taho nan da kwana 40, maximum wata 2, in Allah da za su shigo jihar Jigawa.
Kuna ɓullo da tsare-tsare na inganta noma da ƙarfafa gwiwar manoma su rungumi tsari na noman zamani da sauransu, amma a gefe guda manoman nan suna yawan kuka da ba sa samun riba yadda ya kamata, saboda mutum sai ya noma kuma ya kai kasuwa ya sai da shi a farashi ɗan kaɗan. Me za ku yi akan wannan don sharewa manoma hawaye?
To alhamdulillah, a yanzu dai ka san muna da kamfanonin da suke gurza shinkafa a jihar Jigawa kusan guda bakwai manya. A yanzu haka duk da shinkafar da muke iya yi a jihar Jigawa ba ta kai kashi 30 na bukatun waɗannan kamfanin da muke da su ba yanzu. Saboda haka wato zai ɗauke mu lokaci kafin ma mu noma shinkafar da za ta wadatar da kamfanin da suke noma shinkafa a jihar Jigawa. Na farko kenan. Na biyu, a harkar noman alkama muna da tunanin kafa 'yan ƙananan kamfanoni wanda za su gurza alkama a wurare daban-daban ƙanana. Yana da cikin kasafin kuɗinmu na wannan shekarar, kuma ko da muka je China mun fara maganganu da su. Duk da cewa muna da wata yarjejeniya da kamfanin Flour Mills na Najeriya za su sayi duka alkamar da muka iya noma, to amma domin mu sama wa manomanmu riba za mu sa ƙananan waɗannan kamfanuka na yin fulawa. So wannan zai sa kamfanin Flour Mills sun cewar ko in ba su saya da daraja ba akwai gurin da za su kai a saya. Ko a yanzun nan abin da gwamnati suke yi shine idan aka manomi ya yi noma, idan ya kasance Flour Mill suna siyan kayan nan da arha, sai mu sai gwamnati saya a farashin da ya kamata a saya. San wani lokacin kuma sai mu ba manomi kuɗin sa. Sannan kuma a yanzu muna da wani tsarin da muka fito da shi na warehouse. Abin da muke so mu yi shine za mu sa wani arrangement na warehouse, rumbunan adana kayan abinci. Saboda haka sannan kuma muna da Wani abun nan da banki kamar irin bankunan musulunci, abin da za mu yi shine idan manomi ya noma kayan amfanin gonarsa kuma yana ga yana da buƙatar kuɗi da gaggawa, maimakon ya je sai da kayan nan da arha a wannan lokacin, sai ya kawo su ya ajiye su a wannan gurin ajiya ɗin rumbuna. Abin da yake buƙata na gaggawa sai mu sa banki ta bashi wannan kuɗin ba tare da ruwa ba, ya je ya biya buƙatunsa. Lokacin da kayan nan suka yi daraja ya sai da kayansa, sai ya je ya biya banki kuɗinsa.
Dama kayan yana ajiye a wurin hannun gwamnati.
Dama kayan yana Yana hannun gwamnati. So wannan shine abin da za mu yi. So manoman mu, in Allah da ba wani manomin da zai sai da zai yi noma har ya zo shi mutane su saya su wulaƙanta kayan su ki saya da daraja.
Gwamnan jihar Jigawa Umar Namadi kenan. To yanzu ƙarfe 3 ne da kwata a Najeriya da Nijar. Nabeela Mukhtar Uba ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Tun farkon shirin kun ji cewa Majalisar Tsaron Isra'ila ta baiwa gwamnati shawarar amincewa da ka'idojin yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Bankin Duniya ya yi hasashen cewa tattalin arzikin Najeriya tsakanin shekarun 2025 zuwa 2026 zai kai kashi 3.6, kuma hakan na da nasaba da matakan inganta tattalin arzikin da gwamnatin ƙasar ta ɗauka. Bankin na Duniya ya bayyana hakan a cikin wani rahoton hasashen ci gaban tattalin arzikin duniya da aka wallafa a wannan watan na Janairu, inda kuma aka ya bayyana cewa hakan zai iya taimakawa wajen raguwar hauhawar farashin kaya a cikin gida. Dr. Murtala Abdullahi Kwara, malami a sashen nazarin ilimin tattalin arziki a Jami'ar Umaru Musa Yar'adua, ya yi wa Zubairu Ahmad ƙarin bayani game da wannan rahoto.
Kamar yadda ka sani, shi rahoto na Bankin Duniya irin wannan wasu alƙalumma ne ake amfani da su domin a hakaito abin da ka iya faruwa a cikin wani yanayi na masana, ko kuma in ce maka na hange na masana da kuma tsare-tsaren da gwamnatoci suka shirya a ƙasa. So amma shi daman wannan hakaicen, ita kanta gwamnatin ƙasar Najeriya ta kusan hakaito haka, saboda in ka diba a cikin budget ɗinta, kusan abin da suka ce dama tsammanin da suke yi ma shi tattalin arzikin ya kai 3.5, abin da suke tsammani kenan.
Kasancewar wannan labari ne da za a iya cewa mai daɗi ga ƙasa, kamar ta ya kuke ganin 'yan Najeriya za su iya ganin alfanun haka?
Shi kamar yadda ka sani, duk wani abin da za a ce ƙasa ta yi gaba al'amari ne mai amfani. Amma kuma shi haɓaka GDP ba dole yana tunanin a'a, 'yan ƙasa da ni da kai da wancan da wancan kowa zai samu ingantaccen rayuwa ba. Misali, in ka diba abin da suka ce yana haɓaka al'amarin, an ce service sector ne, wanda kuma service sector ɗin ya taƙaita ne kusan ga aikace-aikacen waya da sauran makamantan irin wa'annan abubuwa. Ba abubuwa ne ba wanda za su inganta a rayuwar mutum kai tsaye. Misali, da a ce productive sector ce ta yi haɓaka, mun ga cewa
kamar ɓangaren samar da kamar kayayyaki haka.
Kuma mu ga cewa a'a, wannan ɓangaren samar da kayayyakin, a ɓangaren samar da kayayyakin abinci ne.
To dokta, a cikin wannan rahoton ya bayyana cewa waɗannan ƙasashen na ɗaukar wasu matakai ne masu tsauri don ganin sun farfaɗo da tattalin arzikinsu. Kamar wannan yana nuna irin matakan da gwamnatin Najeriya ke ɗauka don farfaɗo da tattalin arzikinta suna tasiri kenan?
Ƙasashen yammacin Sahara, wata kan Sub-Saharan Afirka, shi ne rahoton yake magana a kai. Za ka ji an ce a'a, wai tattalin arzikinsu ya haɓaka. To in ka kalli abun kusa da kusa, za ka ga cewa wa'annan a ƙasashen kuma suna cikin ƙasashen da aka hidda ƙididdiga inda talauci ya yawa. A mahanga, in dai a da haƙiƙanin gaskiya tattalin arziki ya haɓaka, akwai ɓangarurrukan da tattalin arziki zai haɓaka mutane su san cewa ɓangare tattalin arziki ya haɓaka. Suna son su ƙarfafa ma wa'annan ƙasashen gwiwa, sai su ce ai tattalin arzikin ku ya. Ni abin da nake kallon abun kenan a mahanga ta ilimi. Kusan abin da suke badawa na cewa an samu haɓakar tattalin arziki da abin da ke faruwa, zaka ga cewa abu ne daban.
To baya ga haka kuma rahoton ya nuna cewa za a iya samun raguwar farashin kaya a cikin gida. Kamar ya kuka fahimci wannan hasashen?
To sun yi tunanin cewa idan aka tafi a haka, tabbas yes, a wasu ɓangarorruka.
An fara ganin ko da ba a samu dawowar kaya ƙasa ba, a kaɗan kaɗan yadda suke hawa-hawa a da, an ɗan samu tsaiko na hawa-hawa su. Amma muna kyautata tsammanin idan aka tafi a haka a fara samun ci gaba ƙwaran gaske wurin a magance hawa-hawa farashin kaya a Najeriya, wanda shine fatanmu.
Dr. Murtala Abdullahi Kwara na malami a sashen nazarin ilimin tattalin arziki a Jami'ar Umaru Musa Yar'adua da ke Katsina. To ministan harkokin kuɗi na Najeriya Wale Edun ya buƙaci 'yan ƙasar su baiwa gwamnati lokaci, tsadar rayuwa za ta sauka. A hirarsa da BBC, Mr. Edun ya ce za su magance hauhawar farashin kayayyaki a ƙasar a cikin shekara ɗaya. Amma ya soma ne da yin bayani kan yadda janye wato tallafin man fetur ya shafi tattalin arzikin Najeriya.
It's not difficult to access petroleum at this moment because the wasteful and inefficient subsidy has been removed.
Ba abu ne mai wahala ba samun man fetur a yanzu haka saboda cire tallafin mai maras amfani da aka yi. A ƙarƙashin mulkin Shugaba Bola Tinubu an farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar. A lokacin da ya karɓi mulki, darajar kuɗin ƙasar na fuskantar matsala. Kuɗaɗen shiga da man da ƙasar ke samarwa ba su taka kara sun karya ba. Bashin da ake bin ƙasar ya ninka kuɗaɗen shigar da take samu. Akwai giɓin kuɗi na kaso 6 da ƙasar ke fama da shi dangane da tattalin arzikinta na cikin gida. Abin da ya sa dole gwamnatin ta rinka cin bashi daga babban bankin ƙasar wanda ke buga kuɗi. Saboda haka ne shi shugaban ƙasa Bola Tinubu, bisa jajircewarsa da aniyarsa na sauya fasalin tattalin arzikin ƙasar domin samun haɓaka a noma da bunƙasar ma'adanai da sauran fannoni masu muhimmanci, ba tare da ɓata lokaci ba ya fito da tsarin da ba a taɓa yi ba a tarihin ƙasar, kuma hakan ya ɗauki lokaci, inda aka yi amfani da lokaci mafi muhimmanci na watanni 20 da suka gabata ya nuna sanin makama da ƙwarewa wajen samar da farashin albarkatun man fetur.
Market pricing of petroleum products.
Shin kana tausayawa mutanen da ke shan wuya saboda waɗannan manufofin naku?
Yes, we need to very much empathize.
Eh, muna tausayawa saboda sauyi na zuwa da matsaloli. Amma nan gaba za a ga fa'idar sauye-sauyen da ake yi. Yanzu wahalar ce ta rigayi daɗin, amma an fara ganin ma fa'idar. Saboda shugaban ƙasa ya yi alkawarin cewa za a samar da tallafi ga marasa ƙarfi da masu buƙata. Hakan ne kuma ya sa a kulli yaumin ake baiwa mutane tallafin kuɗi ta waya kai tsaye.
Transfers going out every day.
Ka ce akwai alfanu, amma shekara ɗaya da ta wuce a watan Fabrairun 2024, kun ce kuna mayar da hankali kan rage hauhawar farashin kayayyaki da kuma tsadar rayuwa, amma kuma yanzu hauhawar farashin ta kai kashi 35 cikin 100. Da alama ba ku cimma burinku ba.
The inflation is ameliorating. Yes,
Ana shawo kan hauhawar farashi. Farashin ya ɗan ƙara hawa ne saboda abinci, amma tuni farashi ya fara karewa a duk wata, kuma hasashe ma na nuna cewa nan da shekara guda hauhawar za ta faɗo zuwa kashi 15. Kenan dai tattalin arziki yana tafiya yadda ya kamata.
The issue is that the economy is going in the right direction.
Ministan harkokin kuɗi na Najeriya kenan Wale Edun. To yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A wannan makon ne Najeriya ta yi bikin ranar tunawa da 'yan mazan jiya ta wannan shekara. Biki ne dai da ake yi domin tunawa da irin sadaukarwar da tsoffin sojojin ƙasar da suka kwanta dama ko kuma suka yi ritaya suka yi wajen kare ƙasar da ma wasu ƙasashen. Sai dai bikin na bana ya zo ne mako guda bayan da wasu tsoffin sojojin ƙasar suka yi zanga-zanga a Abuja kan rashin biyan su haƙoƙinsu.
To, yanayin ne ba a ce komai, gwamnati ta kamata ta ƙara ƙoƙari. Kagan wanda ya shiga soja tun yana ɗan shekara 18, shekara 20. Bai san wani aiki duk duniya ba sai dai aikin soja kawai. Yanzu kuma ya zo ya ritaya ya koma gida, har zanga-zanga da tsofi sojoji suka yi har yau ba a biya su wannan kuɗin ba.
Menene muhimmancin bikin wannan ranar? Cikin wani hali bikin na bana ya samu tsoffin sojojin ƙasar? Waɗanne irin matakai ya kamata a ɗauka domin tsamo sojojin ƙasar daga cikin halin tagayyara da wasunsu kan shiga bayan sun bar aiki? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To wannan shirin da ya zai zo muku ne da ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar. Ga masu son shiga shirin sai ku aiko da ra'ayoyinku ta shafukanmu na sada zumunta.
Jami'an gwamnatin China sun sanar da cewa tattalin arzikin ƙasar ya bunƙasa a watanni ukun ƙarshe na shekarar da ta wuce, inda ya bunƙasa da kashi 5 cikin 100. Wannan dai bunƙasa ce mai tafiyar hawainiya da ba a taɓa gani ba a China cikin gwamman shekaru, a daidai lokacin da ƙasar ta biyu mafi ƙarfin tattalin arziki a duniya ke faɗi tashi kan rikicin basukan da ke kan gwamnati da batun kadarori da sauransu. Ga fasarar rahoton Suranjana Tewari.
Shugaban hukumar ƙididdiga a China, Wang Yi, ya ce gwamnati ta ji a jikinta duk da ci gaban da aka samu na bunƙasar tattalin arzikin bayan wasu matakan da aka ɗauka masu tsauri domin tabbatar da hakan. Beijing da ya bata wasa da duk wata dama da za ta bunƙasa tattalin arzikin ƙasar ta mai yawan al'umma, sai dai kuma China na fuskantar wata sabuwar barazanar yaƙin kasuwanci da Amurka da raunin bunƙasa arziki a cikin gida, musamman ma dai kayan da ake samarwa a cikin gidan, sai kuma barazanar kayan da take fitarwa zuwa ƙasashen ƙetare, wanda aka ga tasirin hakan cikin watanni 3 na ƙarshen shekarar 2024 da suka taka rawa wajen bunƙasa arzikin nata, yayin da ƙasashe ke gudun ya da ƙanin wani wajen fitar da kayayyakin da suke samarwa zuwa wasu ƙasashe. Gabanin zababben shugaban Amurka Donald Trump ya sha rantsuwar kama aiki, ana fargabar alkawarin lafta haraji kan kayan da China ke fitarwa da Donald Trump ɗin ya yi ka iya yin tasiri wajen tafiyar hawainiyar bunƙasar tattalin arzikin China. A ɓangare guda kuma, masu sharhi kan sha'anin tattalin arziki na cewa akwai jan aiki a gaban China ta fuskar magance matsalolin cikin gida da suka hada da karyewar farashin kuɗin China wato yuan, da kuma rashin ayyukan yi ga matasa, da faduwar farashin kadarori ciki har da gidaje da sauransu.
A gaida Badriya Tijjani Galarawi da fassarar rahoton Suranjana Tewari. To Togo ta ce bata yanke ƙaunar shiga ƙungiyar AES ba da shugabannin mulkin soji a Burkina Faso da Mali da Niger suka kafa, kamar yadda ministan harkokin wajen ƙasar ya bayyana a baya-bayan nan. A cewar Robert Dussey, batun shiga ƙungiyar ya ta'allaka ne ga shawarar da shugaban ƙasar ya yanke. Ga karin bayani a rahoton Raliya Zubairu.
Kalaman ministan harkokin wajen Togo, Robert Dussey, sun nuna aniyar ƙasarsa na ƙarfafa dangantakar da ke tsakaninta da ƙungiyar ƙasashen yankin Sahel wato AES, waɗanda ba sa ga maciji da ƙungiyar ECOWAS. Ministan dai ya nanata matsayin ƙungiyar, inda ya soki yadda ƙasashen yamma masu ƙarfin faɗa a ji ke amfani da nahiyar Afirka domin cimma manufofinsu, wanda wani abu ne da ya ce bai dace ba, inda ya nemi ƙarin haɗin kan ƙasashen Afirka. Game da haka ne Mr. Dussey ya ce kawo yanzu ƙasarsa bata ce ba za ta shiga cikin ƙungiyar ba. A cewarsa, duk da cewa shugaban ƙasar Togo ne yake da alhakin yanke wannan shawarar, amma wannan abu ne da ba zai gagara ba. Ya kuma ƙara da cewa ko da an nemi ra'ayoyin al'ummar Togo, ya yi amanar cewa za su ba da haɗin kai. Rahotanni dai sun ce haɗewar Togo a cikin ƙungiyar ƙasashen yankin Sahel za ta bunƙasa ayyukan ƙasashen Mali da Nijar da kuma Burkina Faso, waɗanda ke fuskantar ƙalubale da suka haɗa da tsaro da tattalin arziki da kuma mai da ƙasashen su kan tafarkin mulkin demokuraɗiyya. Sai dai ana ganin haɗewar za ta ba ƙasashen uku waɗanda ba sa da teku damar amfani da tashar jirgin ruwa ta Lome na ƙasar Togon wajen gudanar da harkokin kasuwanci. Shugabannin ƙasashen Mali da Burkina Faso da Nijar sun kafa ƙungiyar ta AES ne bayan juyin mulkin da suka yi tsakanin shekarun 2020 da kuma 2023 tare da ficewa daga ƙungiyar ECOWAS. A ranar 29 ga watan da muke ciki ne ake sa ran ƙasashen za su kammala ficewa daga ƙungiyar ta ECOWAS. Sun kuma dakatar da duk wata alaka da tsohuwar gijiyarsu wato Faransa, inda suka nemi taimakon Rasha domin shawo kan matsalar mayaka masu ikirarin jihadi a cikin kasashensu waɗanda ke addabar al'ummominsu.
A gaida Raliya Zubairu.
Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp.
Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
To haka.
Ka yake masu sauraro, da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu. Da haka ne kuma muka kawo ƙarshen shirin a madadin Raliya Zubairu da Fatau Muhammad, Nabeela Mukhtar Uba ke cewa mu yi ni lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.